Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai godiya yake ga Allah da ya bashi mata mai kyau hali da iya tattali irin na Humaira. Ya ce a ran shi gaskiya zai ce ya fi kowa sa'ar mata mai kyau da kyawun hali da kuma haƙuri a duniya. Dan macen da ta tara haka rahama ce ga mijinta ga kuma yara. Ga kuma yara masu kyau da tarbiyya da nake haifa mashi. Kamar yadda ya alƙawari ya tafi makarantar su Jidda ya ga class master ɗinsu ya mishi bayanin komai tare da ɗan bashi ɗan ihsanin wani abu. Dan yanzu duniya sai da haka. Mun je gidan bikin matan sun ruɗe da ganin kayan da na je da su, sai dai ban yarda na ba da bashi ba kamar yadda Fatima ta gargaɗe ni da yi. Hakan ya sa na yi ciniki sosai a gurin, ban daɗe ba na dawo gida abina. Wannan fitar ne ya sila fara hulɗata da mata da yawa suka fara sani. Sani na muna hulɗar arziki da su na siye da sayarwa a gida. Alhamdulillahi, dan gaskiya yanzu komai ya buɗe mana. Arziki sosai Hamza ya yi, dan yanzu fita yake ƙasashen duniya yana harkokin sana'ar shi. Duk da yana da arzikin shi hakan bai hana ni neman nawa ba ni. Dan business nake sosai ban zauna jiran nashi ba, ni ma da taimakon Allah da na Abba na, na miƙe yanzu sosai. Sai dai sam hakan bai hana Hamza ya ɗauke min nauyin duk wani haƙƙin shi da ke kanmu ba. Ko ma dai ya kamata. Komai da ya kamata miji ya wa iyalan shi muna samu daga gare shi sosai fiye da tsammanin mu. Matsala ɗaya shine kullum fitina suke da Biba idan ya je ko kuma ta waya. Zagi da tonon asiri yana zuwa yana dawowa koyaushe sai kira mashi azzalumi macuci take yi. Wani zuwan da ya samu ta shirya wai za ta biyo shi, ita ba za ta zauna ba. Ya kai ƙararta gurin iyayenta, suka zo aka zauna suke tambayar ta ko wani abin da ya rage ta da shi na daga haƙƙin aure ne. Ta ce da su babu ko ɗaya, ita dai kawai ba za ta zauna ba. Ba za ta zauna a Jega ba, mu muna can Kaduna. Sai da ƙyar aka samu ta yi haƙuri ta zauna, sai dai ashe ba har cikin ranta ba. Bayan tafiyar shi da kwanaki ta shirya sai shatar mota. Ta yi shatar mota sai Kaduna, baya gari ni mun dawo daga unguwa kenan da Fatima na ga mota ana musu nuni da gidanmu. Mun ƙura wa motar ido sai ganin Biba muka yi. Na tare ta da murna tare da karɓar ‘yarta ta yi wayo, sai dai da alamar akwai alolayi a tare da ita. Muka shiga cikin gida sai wani fuskewa take tana shan magani. Bin gidan da kallo take tana mamakin irin kyawun gidan da muke cikin shi. Na ba ta ruwa da abinci amma sai ce min ta yi ki bar shi kawai, nuna min part ɗina na kai kayana ciki. Na ce to Biba problem an zo kenan. Wata sabuwar fitina ta kawo kai kuma kenan a gidan. Na ce cikin dakewa amma dai ni mai gidan bai nuna min part ɗin da ke da sunanki a gidan nan ba. Baya gida dai. Ya ce, gida dai ya ce na Aisha ne da yaranta. Ta ce wannan kuma faɗi ne wallahi, kada ki manta cewa gida namu ne ni da ke, dan gidan mijina ne. Dan gidan mijinmu ne ba na ubanki ba. Na ce to har da zagi kuma haka Habiba? Ta ce kuma me dai bakinki ya saba da cewa mijinmu. Ban bi ta kanta ba, na ba ta wani ɗaki ta gyara shi tsaf ta shiga da ‘yarta. Bayan kwana 2 ina jin kamar na bar gidan yadda Biba ta azazzale ni ni da yaran. Dan ma mama tana sa mata waigi a wani abin. Da dare muna falo ya bugo waya, a lokacin yaran sun ɗauko yarinyar sai kuka take yi don bata saba da su ba. Yake tambayar wa ke kuka haka? Husaini ne ko Hassana ce? A'a. Mama ƙarama ce ke kukan ƙiwa. Ya ce wace ce kuma mama ƙarama ɗin? Na ce a'a, mama dai mana mai sunan Mama Hafsi. Ya ce what? Na ce ai suna nan yau kwana 2 kenan. Sai na ji ya kashe wayar ɗif ba shiri. Ko da na kira shi aka ce min wai busy yake. Ba na samun shi, don haka na ƙyale shi, sai dai ina mamakin kenan yana nufin bai san da zuwansu ba ne ko me wai. Yana kashe wayar ashe Biba ya kira, a hasale yake ce mata uban me kika zo yi a Kaduna Biba? Ta ce uban da kowa ke yi ni ma na zo yi kamar kowa a nan ɗin.
Ya ce wallahi in har kina son kanki da lafiya ki shirya tun ban zo na same ki ba. Ta ce wallahi babu inda zan tafi, na zo kenan yadda kowa ya zo zama. Ya ce to shi kenan ki bari na zo na same ki ɗin. Ya kashe wayar shi a hasale yana jin kamar ya tsuntsu ya zo ya same ta. Mama ya kira suka yi magana ta ce mai insha Allahu ba za ta bari komai ya faru ba in dai tana gidan. Bayan kwana 4 ya dawo gidan muna mishi sannu da zuwa amma bai tsaya jin mu ba sai cewa yayi ina ita wannan ɗin take. Sai ga ta ta fito cikin doguwar riga na atamfa tana ce mai sannu da zuwa. Ya ce ke dakata, me na faɗa miki? Ban faɗa miki kada na zo na same ki a gidan nan ba ranki zai ɓaci idan na same ki a nan? Ta ce sai dai ka min abin da duk za ka yi min amma wallahi ni na zo kenan dan ba zan koma ba. Sai cewa ya yi to ki tafi na sake ki saki biyu. Dama na daɗe da jiran wannan ranar kuma babu inda za ki min da yarinyata. Salati muka saka ni da mama na ce haba yaya bai kamata ka biye mata ba har ka aikata wannan ɗanyen hukuncin haka. Ta ce ke rufe min bakin ki wa ya sa ki a cikin zancen nan ne wai. Ta jiyo kaina ta ce munafuka ai buƙatar ki kenan dama yau ya cika miki burin ki sai ki dafa shi ki cinye. Mayya kawai mai zubin buzaye. Murmushi ne na ce na gode sai dai na ga ai ke ma kina sayan farin a shago kina shafa mai kuma har yau baki kai ko kwata na ba. Ga haske yanzu dai ki ji da kanki dan kin yi wa kanki. Gajen haƙurinki ya kai ki ga da na sani. Daga haka na shige na bar su nan suka shiga zagin junansu da tonon asiri a tsakanin. Gori da sharri iri-iri mun ji shi a bakin Biba. Ya ce kuma dan dare ya yi ne wallahi da ranar za ta bar mishi gidan shi. Kuka sosai take tana surfa mishi zagi da ashar da tonon asiri. Dan dai gidan bariki ne kowa yana cikin gidan shi da mutane sun cika mana gida. Tun da safe ya samo motar da zai kai ta Jega sai dai ban yarda da zancen barin 'yar shi da ya ce za a yi ba a gurina. Dole ya bari aka tafi da ita ba dan ya so hakan ba. Tabta tana zagin mu ni da yara da mama har shi mai gida. Ta bani tausayi sosai da take ta kuka da sharar hawaye rai a ɓace motar su ya ɗaga. Ta isa gida, dole gidansu ta wuce tana isa ta buga kuwa da kururuwa a tsakar gidansu. Mutanen gidan suka fito ba kunya tana kuka ta kwashi ƙarya da gaskiya ta faɗa musu komai. Babanta ya fito ya ce ai dama na faɗa miki. Muddin kika kashe auren nan ba za ki zauna min a gida ba don haka maza ki fitar min a gida ba za ki zauna min a gida ba. Ganin ya raramo sanda zai maka mata ya sa ta bar gidan a guje tana kuka. Gurin mahaifiyarta ta wuce gurin dangin mahaifiyarta can ta zauna a gurinsu. Sun yi ta neman shi su ba shi haƙuri amma sai a ce bai zo garin ba. Dole suka haƙura suka sa mata ido don ba yadda za su yi da ita. Gashi mahaifinta ya kafe ba za ta zauna mishi a gidan shi ba. Yanzu shekarar mu kusan 15 da aure da Hamza tun fitar Biba a gidan bai ƙara gigin yin wani aure ba. Asma'u ta kashe aurenta ga Sa'a a gida zaune. Ba ta yi aure ba har lokacin Umma ta yi ta yi ya zo da su Kaduna gurinmu amma Hamza ya ƙi yarda. Hakan da yake gwada min na nisan ta ni da ‘yan uwan shi. Dan ganin ba a ƙara maimaita abin da ya faru a baya ba tsakaninmu can baya. Dan ya san na yi haƙuri a rayuwata sosai a baya daga mahaifiyar shi har ‘yan uwa kai har ma da maƙwabtanmu a lokacin. Sai dai ina ƙoƙarin ganin na kare duk wani haƙƙin mijina da ke kaina. Ina matuƙar kishin mijina. Gashi yanzu ya samu ɗaukaka sosai. Ya ƙara ilimin boko iri-iri ni ma ban zauna ba, na ƙara ilimi akan karatuna yanzu. Mata da dama suna kawo mishi hari amma sai Allah ya kare ni daga cafkarsu. Sai aka koma ana faɗin cewa wai ni ce nake hana shi yin aure dan na gama da shi ko bai da ta cewa sai abin da na ce. Ko can gida Jega an sha yunƙurin bashi mata amma sai ya ce a yi haƙuri matar shi ta ishe shi. Dan ban mashi komai ba. Sa'a ta ɗaya shine akwai fahimta a tsakanina da shi don duk lokacin da ya ji an yi zancen aure sai ya zo ya faɗa min. Yakan ce Humaira na ni baki mun komai ba, ke ɗaya ce tamkar da dubu a gare ni don kin karɓi kambun sarautar mata a gidana. Duniya da lahira kin ishe ni a rayuwata. Hakan ya sa nake share duk wani zancen da nake ji a gurin mutane a kaina. Gashi yana matuƙar mutunta duk wanda nake tare da shi musamman iyayena. Mutane da dama sun tafi Saudiya a kaina har da Mama Saude da Mama Atika da su Baba Madu. Yakan ce min Humaira, yakan ce min Humai, Wallahi yanzu kunyar su mama nake ji idan na tuna irin sakayyar da na yi musu na aure-auren da na yi a baya. Gashi na ƙara haihuwar yara maza uku a tare da shi. Daga ciki har da mai sunan Baban Mudi, sai Baba Madu, ƙaramin yaro na da nake goyo yanzu. Ya dawo daga ƙasar Italy gurin sana'ar shi. Na zauna falo washe gari babu kowa a gidan, na ɗauko tire da kayan fruit a ciki. Na nufo inda yake zaune. Jikina sanye da wani dogon rigar matan ƙasar Egypt da ya siyo min wani tafiyar da ya yi a ƙasar. Tun da na nufo shi ya tsira min ido. Kallo na yake yana mamakin irin kyau. Kullum nake ƙara ƙuruciya na yana daɗa bayyana, a lokacin zaka ce ba ni bace mai yara har bakwai a duniya. Har na iso gare shi yana tunani, sai da na ajiye tiran. Na ɗan hura mishi a iska a idon shi, ya firgigit ya buɗe limsassun idanuwan shi. Yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zo nan matana. Uwar ‘ya'yana, uwar gida gida a gidan Injiniya Hamza Abdulkadir. Kin zamar min sarautar mata a rayuwata, Humaira, kin zama min rabin jikina rayuwata, idan ba da ke ba, ba zan iya komai a rayuwa ba." Na lumshe idanuwana don jin kirarin da ya min, don na san haƙurina ne ya kai ni ga wannan kirarin da yake min. Yau na san haƙuri yana da riba sosai a duniya da kuma lahira. Na gode, da fatan za mu sa haƙuri a gabanmu da kuma dubayya. Dan tsiya da fitina baya kai mu ga kwashewa a duniya. Da fatan za a fahimci saƙona a cikin wannan ɗan guntun labarin da na baku. Na gode, taku har kullum. Daga marubuciya Zainab Idris Makawa. To masu sauraro. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Sarautar Mata. Da fatan darussan da yake ciki za ku yi amfani da shi. Saɓaninsa kuma Allah ya yi mana tsari da shi. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da mu a har kullum domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Kada dai a manta da danna subscribe, comment and likes, kana a danna ƙararrawar sanarwa. Yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.